أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukaki mai kowa da komai wanda ya kawo mu wannan lokaci domin ci gaba da karatu da muke yi cikin littafin Fathul Majid, sharhi na Kitabut Tauhid, wanda littafi ne wanda ya ƙunshi abubuwa wanda za su jagoranci mutum har zuwa ga wato samun nasara zuwa ga Allah maɗaukin sarki, har ya kai shi zuwa ga aljanna, kuma zai nisantar da mutum daga barin shiga wuta. Shirka komai kankantanta ya yi bayani a kai, ya kuma faɗi abubuwan da za su iya hallakar da mutum da kuma abubuwan da za su jefa mutum cikin tarnaƙi ranar tashin alkiyama. Ya kuma faɗi hanyoyin da za a kauce musu. Saboda haka wanda duk Allah ya taimake shi ya kwankwaɗi tauhidi, ya zama ya yi aiki da abin da yake karanta, to insha Allah ta'ala rayuwar shi za ta zama mai sauƙi a nan duniya, kuma za ta zama mai ni'ima a lahira. Domin Allah madaukakin sarki ba abin da yake so a wajen bawansa fiye da bawansa ya zo mishi da kalmar tauhidi ba tare da ya haɗa shi da komai ba. Don haka ma ya alƙawari duk wani laifi da mutum ya yi, in dai ba shirka ba ne, to idan ya so zai sa shi a cikin mashi'arsa. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirka ita ce kawai abin da in har mutum ya mutu yana shirka, yana haɗa wani da Allah, to wannan mutumin kawai gilgal, ba wani matsala cewa cika ce dan wuta ne shi. Amma idan mutum yana sako, dan yana sako ya mutu yana wannan sako ɗin, to ba za a ce wannan mutumin a zai shiga wuta ko kuma dan wuta ba ne. Domin akwai abubuwa da dama da Allah madaukin sarki yake sanyawa don kankare zunubi da kowane ɗan adam da yake yi shi, musamman musulmi. Akwai ƙananan zunubai da Allah madaukin sarki ya sanya abubuwa da ake kankare su ba tare da sun shiga ma cikin littafin mutum ba. Akwai kuma abubuwa da mutum zai yi saboda tuba da ya yi, sai Allah madaukin sarki ya yafe mishi, ya masa afuwa. Akwai kuma abubuwa da mutum zai bai ma tuban ba, amma sai Allah ya sanya mishi wata masifa da wani bala'i wanda wannan shi ne sanadiyar da za a riƙa kankare mishi wannan zunuban da shi. Ban gushe ba, muna babin da yake bayani akan ƙauna, inda ake fifita ƙaunar Allah madaukin sarki akan ƙaunar duk wani abin da mutum yake so. Muna bayani ne akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani cewa salatun man kunna fihi wajada halawatul iman. Akan shi muke ta sharhi har zuwa yanzu. A darasinmu da ya shuɗe, mun shafi na 347, mun ɗauko maganar Shehul Islam Ibn Taymiyyah, wanda muka yi shafi na 348, ya yi magana akan na farko, yana cewa ƙauluhu a cikin shafin da muka yi magana na 347, don a koma baya saboda maganar su zama cewa sun samu sarƙar da za su tafi tare. Yana cewa can paragraph na ƙarshe na ta ƙaru a habba ilaihi mimma siwahuma. In ba ku manta ba, akan siwahuma da aka kawo damiri na Allah madaukin sarki da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine malamai suke ta bayani. Bai kamata a ce siwahuma ba. Shine ce fihi jam'u damirillahi ta'ala wa damirin rasul sallallahu alaihi wasallama.
Shine a cikin wannan akwai jam'in da aka haɗa Allah maɗaukin sarki, kuma aka haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya ce akwai maganganu guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka yi, annahu sanad damir huna ima'an ila anna al-mu'tabar huwa al-majmu'ul murakkab min mahabbataini. Yace malamin ya kawo damirin ne saboda lafazin da aka yi amfani da shi, jimlar da aka yi da amfani da shi, jimla ce wacce take haɗaɗɗiya, murakkaba. Ana magana ne akan ƙaunar gaba ɗaya guda biyu ɗin, san Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. La kullu wahidan, ba kowace ɗaya ba daga ciki. Fa innaha wahadaha lagiya, domin idan ka ɗauki kace kai Allah kawai kake so, ba ruwanka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan son ƙarya ne, ba zai yiwu ba, ba gaskiya ba ne. Domin Allah shi da kanshi yake cewa ka gaya musu, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sannan wannan shine kamar martani ake mayarwa da wayanda suka ce su Qur'ani kawai zalla shikenan, in banda Qur'ani ba ruwansu da magana kowa. Suna cewa duk shauran magana Kala Kato ne. Idan mutum ya kudirce cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine katan, to fa wannan kafirci ne, kafirci ne. Adina kalma idan mutum yayi wacce yake mafi kankanta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ba shakka wannan zai fidda mutum daga cikin musulunci. Saboda haka, haka nan kuma da mutum zai ce a'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya ɗauka, ba ruwan shi da Alƙur'ani, nan ma aikin banza ne. Waye gaya maka cewa annabin annabi ne? Alƙur'ani ne ya zo da shi. To saboda haka abin da malam yake nufi shine aka haɗa cewa an dunkule wa'annan soyayyar san Allah da san ma'aiki, abin da ake nufi kenan, ba san kowanne ɗaiɗaiwa daga cikinsu ba. Wa amara bil ifrad fi hadisil khatib. To shine, amma wajen bambancewa hadisin da muka faɗa na wannan mai huɗubar Juma'a wanda ya zo ya yi magana akan Annabi sallallahu Allah maɗaukin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda a nan gurin ana so ne a yi magana akan me mun ce wannan mutumin da ya yi huɗuba ɗin, hadisin Adi bin Hatim Ta'i, wanda yake cewa wani mai huɗuba ne ya huɗuba a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan, ya ce man yuti illaha ta'ala wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima. Akan kalman wa man ya'sihima shine Annabi ya hana shi. Ba za ka ce wanda ya saba wa Allah, wanda Hausa dai ban san yadda za mu kaga a Larabci akwai shi, amma da Hausa idan ka ce wanda ya saba wa Allah da manzansa, sai dai ya ce wanda ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzansa, shine kawai bambancin. Wanda ya saba wa Allah sa'an nan ya saba wa manzan Allah, tunda Hausan ba ta da yalwan da Larabci take da shi. Larabci ne kawai yake da damirai, tun daga mutum ɗaya a yi na mutum biyu, a yi na mutum uku, daga nan kuma sai gagara kirge. Amma kaga shauran yarurruka babu damirin mutum biyu. In ka ɗauki Turanci, in ka samu mutum ɗaya ka ce mishi you, ka samu mutum biyu ka ce mishi you, ka samu mutum uku ka ce musu you, you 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 kenan. Amma kaga a Larabci, kaga mutum ɗaya shi kaɗai za ka faɗe shi tilan shi. Ka gani, mutum biyu za ka faɗe shi da damirin mutum biyu. Kaga za ka ce huwa, za ka ce huma, za ka ce hum. Sannan kuma za ka bambance tsakanin namiji da mace. Sannan za ka bambance tsakanin jam'in maza da jam'in mata. Saboda Allah maɗaukin sarki ya nuna maka cewa harshen Larabci harshe ne na Alƙur'ani mai girma. Yana da yalwa, yana da faɗi, sannan za ka iya sarrafa shi ta ko'ina. Yes, babu yaren da ba shi da faɗi ta wasu ɓangarorin. Dan za ka samu cewa wani yare yana da ma'anoni daban, za ka ɗauki yana da kalmomi daban-daban amma ma'anansu ɗaya ne. Hausa tana ciki, tana da yalwan, tana da faɗin harshe amma ta wasu ɓangarorin, amma ta wani ɓangarorin kuma ba su da abin nan. Ko a cikin Hausan za ka samu cewa kowanne jinsi na mutane, in ka ɗauki Sakkwatawa, za ka same su yalwar Hausarsu ta fi yalwar Hausar Kanawa.
Ko da Kanawan kuwa a ina suke, ko da Dangote ya fito a cikinsu. Amma dai yalwar Hausa, ka yi magana a ce komai a gaya maka da sunan shi, a gaya maka da sunan shi, wannan sai Sakkwatanci. To saboda haka yana da mahimmanci koma bayan da muka yi don a fahimci wannan hadisul khatib din kenan da ya ce kuma wa man ya'sihima faqad gawa, faqala lahu sallallahu alaihi wasallam bi'sal khatib anta, tir da kai wannan mai huɗu ba. To saboda haka malam yayi bayani har zuwa ƙarshe. Mun zo mun yi magana akan al'amru sani hamlul hadisul khatib ala al-adab wal aula. Wato hadisin khatib, wannan hadisin na wannan malami da ya huɗu ba, wanzan Allah sallama ya kwabe shi akai, ya hana shi, shi ana ladabi ne saboda ladabi, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana da tawari'u. Duk abin da za a yi, ba kwa ganin cewa yi kar ma ku fifita shi akan shauran annabawa, kar ku fifita shi akan Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi kaza. Amma wannan tawari'u ne. Amma kowa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su, ya fi su. Shine ƙarshen annabawa. Aka ba shi littafin da ba ba kowa a cikinsu ba. Mu'ujizar da ya zo da ita ta fi mu'ujizar da kowanne daga cikinsu ya zo da shi. Su dukkan mu'ujiza da suka zo da shi ai ta ɓace yanzu, ba a ganinta, babu ita, babu dalilinta. Amma shi mu'ujizar da ya zo da ita fa tana nan har tashin alkiyama. Shine Alƙur'ani muke karantawa. Yaro ƙanƙani ya haddace, mace ta haddace, namiji ya haddace, babba da yaro, kowa yana haddacewa. Kuma gagara ba don littafin da har yau an kasa samun kuskure a cikin shi. Duk wanda suka yi ƙoƙari su ƙirƙiro kuskuren su jefa sai su ga cewa sai su za su ma ba su iya samu kuskuren ba. To wannan kenan. Wa hadha ala jawaz, to nan ya halatta a yi hakan kamar yadda ce. To wa jawabu salis shine inda za mu tashi darasin mu na yau. Huwa anna hadha warada ala aslin, cewa wannan hadisin ya zo ne akan asali. Wa hadisul khatib naqil fa yakunu arja. Shi kuma hadisin wannan da aka faɗa na khatib din an naƙalto shi ne, sai zama cewa shine mafi rinjaya. Wancan an gaya mana cewa Allah maɗaukin sarki da manzansa, wannan kuma ya ce kar a saɓa wa Allah da manzansa. Manzan Allah ya ce a'a, ya ce kar a saɓa wa Allah kuma kar a saɓa wa manzansa. Kamar yadda sahabbai ne suke cewa insha Allahu wa shi'ita, mun karanta a baya, insha Allah wa shi'ita, ce a'a, qul insha Allahu wahdahu, ku ce in Allah ya so shi kadai. Domin mashi'a gaba ɗayan aka zo wajen ibada to tana komawa ga Allah ne maɗaukin sarki. Abin da aka ce a yi ibada da shi a ibada wanda yake na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin da ka zo yin ibadan wannan shine ibada. Misali, Allah maɗaukin sarki ya ce maka ka mishi salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan salatin da zaka masa ibada ne shi kake wa, amma ibadar wa ake wa? Allah ake wa, ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a bauta wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga ya ce yana bauta annabi sallallahu alaihi wasallam to halakakke ne. Saboda haka ma ya hana, a baya mun karanta, Allahumma la taj'al qabri yu'bad wasanan yu'bad, ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki abin bautawa. Kuma kaga Allah ya tsare kabarin shi, duk da fitinan masu fitina in sun je ba su isa su yi bauta a kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, za a kore su. Saboda haka an sa tsaro, an kare shi, so ba a bautawa annabi sallallahu alaihi wasallam. In bauta ta zo, in abu ya safi da bauta, to Allah shi kaɗai ake bautawa. Saboda haka kar mutum ya zama guluwi ya ebe shi har ya zama cewa zai bautawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar, mana ya ce wato kamar yadda yake ƙiyayyan a jefa shi a cikin wuta ta jahannama. Ay yastawi indahu al'amrani, abubuwan guda biyu daidai ne a wurin shi, ba bambanci. Wa fi raddun ala gulatil ladina yatawahhamuna anna sudurul dhi'ib dhanb Min al-abdi naqsun fi haqqihi mutlaqan. Kun sani a can baya mun faɗa, man ahabba fillahi wa abghadha fillahi wa wala fillahi wa ada fillahi fa innama tunalu wilayatullahi bidhalika wa lan yajid abdun ta'amal iman wa in kasura salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalika. A ba wannan hadisin baya ne muka koma. Na muke hadisin. Okay, salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Wannan kenan. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mutum ya so mutum dan uwan shi ba wai yana son shi ne don wani abin shi ba, a'a, yana son shi ne don Allah kawai. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idza anqadhahu Allahu minhu. Mutum ya kyamaci ya koma ga kafirci bayan Allah ya tsame shi daga kafirci, kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Wannan shine inda muke kai yanzu, ƙarshen hadisin kenan. Kamar yadda mutum yake kyamatar a jefa shi cikin wuta, Allah kare mu. Shine duk dai ne yana magana kai, ana raddi ne ga waɗanda suke tawahumi, suke ɗimuwa, suke ganin cewa wanda ya yi laifi ya samu zunubi to ya samu naƙasa a karan kanshi, mutulakin naƙasa, ma'ana har abada yana cikin wannan naƙasa ɗin, wanda yake ba haka ba ne. Shine malam ya ce wa in taba, su a wurinsu ko da mutum ya tuba, in dai ka taɓa yin laifi, to ko da mutum ya tuba daga laifin, to a wurinsu yana nan da wannan taban. Haka ne? Ai ba haka ba ne. Ko a nan duniya akwai laifin da mutum zai yi a kama shi ma har a kai shi gidan gyaran hali kamar yadda suke cewa, ko a je yi shekara shekaru, kuma daga ciki yama ciki sai a zuwa ce an yafe mishi, an yafe mishin, kuma an yafe, babu wani abin da zai biyo baya, zai ci gaba da harkokin shi da komai da komai. Ko a gwamnatin da ta shuɗe ai an yi wannan. Ina jin akwai gwamnoni guda biyu da aka kama su aka ɗaure su, kuma suna cikin fatin da gwamnatin take ci. Bayan an ɗaure su sun yi kuma shekara 1 ne, 2 ne ko 3 ne, to sai aka zo kuma aka ce an yafe musu. To a yanzu ma da za su sake dawowa, za su sake komawa su shiga, wataƙila ma inda zai iya tsayawa gwamnan ma, inda constitution ya bai dama sai ya ci. To saboda haka kaga ai wannan ba a musu kallon akwai laifin tare da su. To dan adam ma yayi wannan, balantana ubangijin da ya halicci dan adam. Shi Allah in ya ce ya yafe maka, ya maka afuwa, to ai ba za a ga ma alamar ba a jikin mutum. To wannan shine su suna ganin cewa haka ne, wannan su ne tawahumi ne. Wasawab, magana ta gaskiya ita ce annahu in lam yakun yatub kana naqisan. Idan mutum ya mutu bai tuba ba kuma Allah ya kama shi da laifin, to wannan ya samu tawaya, domin kullum za a dinga ganin shi da wannan laifin a jiki. Shi sa bambancin mu da duniya da kuma lahira, duniya akwai rufin asiri, duk abin da ka yi in ba a riga an kama ka ba kana ganin cewa ba a sani ba. Lahira kuma ba rufin asiri, duk abin da mutum ya yi za a rubuta ne a gaban shi, a goshin shi. In mutum ɗan wuta ne, a goshin shi za a rubuta ɗan wuta kawai. Idan kuma ɗan aljanna ne iri na, to kaga a goshi na zaka ga ɗan aljanna ne. Ah? Irin ku ta duk wanda yake nan ɗan aljanna ne. Eh? Dukkanmu all animals ne are equals ko? Dukkanmu daidai muke, sai dai wanda ya fi kowa tsoron Allah shine kuma zai samu aljanna madaukakiya. So wannan magana ta gaskiya shine malam ya ce ba haka ba ne, in bai tuba ba to ya akwai na ƙasa. Wa in taba fala, in ko ya tuba to ba ma za a ga alamar ya taɓa yin laifi ɗin ba, domin Allah maɗaukin sarki shafewa yake yi. Walihadha kana almuhajiruna wal ansar, kun ga hujjan da ya kafa, ya ce ai almuhajirun wanda suka hijira daga Makka suka dawo Madina, wal ansar da ƴan ƙasa a Madina wanda suka karɓi wanda suka hijira, afdalu hadhihi al umma, da ni da kai duk mun yadda su ne fiyayyun wannan al'umma ɗin, sun fi kowa daraja. Ma kaunihim fil asl kuffaran, asalinsu dukkansu kafirai ne.
In banda Sayyidina Ali, dan shi ma an haife shi ne yana gidan manzon Allah, ya taso tun yana ƙarami, tun kafin ya balaga yana gidan manzon Allah sallama. Wanda ya tashi a gidan manzon Allah sallama zai wahala, ba zai taɓa yiwa ya shirka ba. To amma in ba haka ba, Sayyidina Abubakar ba tuba yi ba, Umar ba tuba yi ba, Usman tuba yayi, Ali, banda Ali wani kace shi ba tuba yi ba, shi yasa waɗansu suke cewa karramallahu wajahu. So dukan sahabban nan kowanne zaka ji tarihi shi ka ji cewa bayan kwaba da yayi ta yi, daga baya zo ya tuba, kuma gashi yanzu mun yadda ya fi ni, ya fi ka, ya fi babana, ya fi babanka. So saboda haka ashe da zunubi da mutum ya yi yana tasiri bayan ya tuba, da har yanzu ana ganin su da wannan. Amma yanzu duk wanda aka ambata a cikin su me kake cewa? Radiyallahu anhu. Duk wanda aka ambata yake ce radiyallahu anhu. Kai ba su ba, manyan malaman mu ma da ambace su in sun mutu sai a ce me? Rahimahumullah, Allah ya musu rahama. Wayancan an riga an tabbatar Allah ya riga ya musu rahama. Yanzu yaddar Allah, yaddar Allah kuma da ake so shine ya riga ya yarda da su, dan Allah ya bayyana Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da shi. To amma akwai yadda da take kuma mafi kokololuwa, shine ta ganin zatin Allah maɗaukin sarki. Saboda haka kowane musulmi, kowane ɗan aljanna, abin da yake sha'awa bayan ya shiga aljanna, ya je ya muƙabala da ubangijin shi, ya gan shi ido da ido. To wannan dalili kenan. Fahadahumullahu ila islam, Allah ya shirye da su dukan zuwa ga musulunci. Wal islam yamhu ma qablahu. Jiya akwai wata baiwar Allah ta zo, akwai wani bawan Allah da ya kawo min wata gida jiya. Jiya ne ko shekaran jiya ne, yana nan muna sallah da shi. Normally idan na riga muka tashi daga karatu, na riga na shiga gida, to ban fitowa kuma, in dai ba wani alƙawari muka yi da mutum ba, domin kowanne yana da haƙƙi, ko kowa yana da haƙƙin shi. In na fito tun asuba, to muna cikin harka na al'umma ne har da za a yi sallar isha. So da haka da na sa ƙafa na shiga gida, in aka ce ana sallama ma ba zan fito ba. Amma abun mamaki, wannan baiwar Allah, bayan an tafi, mun fita daga masallaci mun tafi, ita haɗu da wannan bawan Allah take tambayin shi gidana. Shi kuma ya sani cewa in na shiga gida bana fitowa, amma kuma sai ya yadda, sai ya ce bari ya zo ya kawo ta, kuma bai tambaye ta me dalili ba. Idan ya ce mata lafiya, ta ce lafiya, ita dai kawai liman take so ta gani. Hijabinta tun daga ƙasa har sama. Ko kuna abin nan ne? Eh? Tun daga sama har ƙasa ko? So na jirkita ne, ce tun daga ƙasa har sama. Haka ɗazu muna ɗaurin aure, na ce a gaya wa ango daga yanzu ɗin nan maganar da muke yi, dukkan ɗawainiya da ciyarwa da tufatarwa da ilmantarwa da kula da rashin lafiya da gidan zama da sauransu ya tashi da kanshi ya koma kan iyaye. So ɗan adam kullum haka yake. To wannan mai gadi na idan ka zo, in na riga na shiga shi ma ya sani, ko saurara zai ce maka a ya riga ya shiga gida ba zai fito ba. Kuma abu mamaki, jiya sai ya zo ya sallama, shi mai gadin shi ma ya shigo. Na ce yaron nan ko ai ya san na riga na shigo ba na fita. Na ce waye aka faɗi sunan? Na ce to ni dai ban san sunan nan ba, amma bari in fita. Na fita na gansu a mota sun yi fakin, muka fito muka tsaya muka yi jugun-jugun don ban san ko ɗaya a cikinsu ba. So sai suna so su yi magana, na ga to kuma bai kamata kuma mu tsaya a nan ba, babu mutunci ba martabawa. Ya nace to ku shigo cikin gida. Muka shiga da su muka zauna. Shi ma bawan Allah da ya kawo ta wallahi bai san me yake ɗauke da ta. Kawai ta zauna, kai ne liman? Eh, to na zo ne musulunta. Ta ce musulunta ce? Na ce to kafin ji kisan ki, don na san akwai wani abu a bakinta. Eh, na ce to bari in baki kalmar shahada. Na bata kalmar shahada ne kuma na ce me labarin ki? Ta ce ni, na ce wasa kiki musulunta, kin karanta wani littafi ko wani ne ya baki shi? Ta ce malam ba komai, kawai mu'amala ce da wasu musulmai suka mun, na ga babu wani addini da zai koyar da wannan mu'amalan sai musulunci. Na ce yaya? Ta ce na gama aiki na, ina neman, na gama karatu, aikin da nake nema, ta ce musulmi ne ya nema ya kai ni wurin.
Na ce kina da miji? Ta ce tana da miji, har sun aihu biyu, kuma auren coci suka yi na zobe. Amma wannan mutumin ya zo, amma sun samu saɓani, sun rabu. Na ce hadama ana rabuwa ne? Ina ce auren zobe ba a rabuwa. To almuhim, kissar dai tana da daɗi. Shine ta ce min wannan mutum shi ya nema mata aiki, ta zo tana wannan aikin. Wani kuma a nan wurin rashin lafiya ya kama ta, ya ga alaman ba ta da lafiya. Ta ce bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, ba ruwan shi da shi, ba ruwan shi da ita. Ya zo ya ce wannan matar ba ta da lafiya. Ta ce eh, ga shi abin da yake zuwa mata duk lokacin da al'adanta ya zo, haka abu ne. Sai ya ce to. Nan da nan ya ɗauki waya ya yi magana, ya ce a kina da fasfot? Eh. Ya ce a ɗauke ta a kai ta ƙasar waje. Ya ce, ta ce aka ɗauke ta aka kai ta ƙasar waje, aka je aka yi mata aiki, ta dawo. Ya ce duk abin da take so a duniya mutanen nan sa mata, amma ko so ɗaya ba wanda ya taɓa cewa yana son ta ko yana so ya lalata da ita. Sai ta ga wannan ai musulunci ne, wannan addinin da ya koyar da waɗannan abubuwan, to babu shakka shine addinin da ya kamata yi. Ta ce to kuma ko da yaushe kuma tana cikin matan musulmai. Don hijabin nan, ta ce kaga hijabin nan, ce haka nake sa, in ba na gaya mutum ni ba musulma ba ce, ba zai san cewa ni ba musulma ba ce. Sai na ce Allahu akbar, kaga yadda Allah yake ikon shi. So kaga wa'azi a aikace kusan ya fi tasiri akan wa'azi na baki. Har yanzu ni wa'azi nake da baki, ko ba ka ba ne? Wataƙila mun yi mu'amala, kaga mu'amala ta saba da abin da nake faɗa. Amma wanda ya maka aiki a aikace fa, shikenan wannan ya zama komai. Ta ce shi isa ni kawai ina ganin sakamakon da zan ma wannan mutumin bai ma sani ba, yanzu kawai ji labarin na musulunta. Kuma ta bani sunan shi, ta bani lamban shi, ta ce ina so in zai yiwu kai ka gaya mishi cewa wance da ya kyautata wannan da shauransu ta musulunta. To alhamdulillah na ta neman mutumin, watakila yana daga cikin masu ka'idojin da in bai san lamban ka ba zai ɗaga ba. Na kira shi, amma da yana mishi test, na ce gashi gashi, shikenan na tura mishi. Wani lokaci kuma mutum zaka mishi test, kaga test ɗin ya shiga kai a wurinka, amma shi a wurin shi bai shiga ba. To wani lokaci ma zaka ji kana ringi, waya tana ringin, kai a wurinka tana ringi, amma shi a wurin shi ma bata shiga ba. So wannan duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu dinga bawa ƴan uwanmu uzuri akan abubuwa. Almuhim, na bata Qur'ani, na kuma ce in ta samu lokaci, ina jin gobe ne, na ce ta samu lokaci ta zo, zan sama mata wasu ƴan littattafai, tunda ta kai darakta ta wani wuri. To dattijuwa ce, ba wai yarinya ba ce. To saboda haka sai na ce mata to ke kin yi sa'a, kin yi karo da mutumin kirki a cikin musulmai ɗin, ya miki wannan, sun miki ma'amala, duk mutanen da ke ma'amala sun miki ma'amala. Wata kuma za ta yi karo da mutanen banza wadda musulmai ne, kuma sai ta yi jojin ɗin musulunci, sai ta ce musulunci ne. Yanzu kamar yarinyar da kuka je wurinta, kaga mijin yarinya ce ta musulunta, musuluncinta purely tana so ta auri mutum, mutumin nan yake ci mata mutunci. Ta zo nan tana kuka, na haɗa ta da su Malam Abdullahi, suka tashi su uku suka je haccan, aka neme shi ya ƙi ya zo, aka yi aka ya zo ya ƙi. Sannan kullum ya dake ta. Dan da ta zo nan cayi malam dama musulunci cayi a dinga dukan mutum, a dinga dukan shi, ana zagin shi. Na ce a dakata, musulunci bai haɗa, bai sai ai haka ba. Na dai mata bayani, muka mata bayani shauransu. Ƙarshe dai alhamdulillah muka ga abin nashi ya wuce gona da iri, muka haɗa shi da alƙali. Alƙali ya raba auren. So yanzu ta zo ta ce za ta koma ƙasarsu. Za ta koma ƙasarsu. Na ce don me? Ta ce ai su iyayenta ba su da matsala. Sun san ta musulunta kuma ba wani abu. Amma environment yana da me? Yana tasiri. Idan mutum ya tashi, ba kwa ganin wancan da ya kashe mutane 99 da ya je ya tambayi mai ibada, ya ga mutum kullum ibada, ya tambaye shi bai san cewa jahili ba ne. Ya ce mishi a Allah ba zai karɓi tubanka ba, ya haɗa da shi ya zama na 100. Da ya je wajen malami ya ce mishi ai ba mai shiga tsakanin bawa da ubangijin shi. Amma da me ya ba shi shawara? Bar wannan wurin da kake sabo, ka koma wancan garin da ba a sabo a cikin shi. To kaga ashe in aka barta ta koma can, yau da gobe sai iya canja, tana cikin musuluncin amma ita kanta bata san me take yi ba. Amma in ta zauna a cikin al'umman musulmai da ake rayuwa, sauka yi muka bata shawaran kar ta koma, za mu ɗauki nauyinta. Take kuma ta kira wata ta gaya mata to gashi gashi liman kaza ya ce min ba zan koma ba, ta ce to zaman ki a can. So kaga ita wannan ba dan Allah ya sa ta zo nan an mata bayani ba, me za ta hukunta musulunci da shi?
Mummunar ɗabi'a, musulmai ba mutanen kirki ba ne. Shi yasa kaman ku da ake musulunta, mata suke musulunta, kaga mutum kafar shi na rawa ya ce zai aure ta. To duk waɗanda suka aurar masa da shi ba tare sun yi bincike ba sun cuci addinin musulunci. Domin zai je ya walakantar da ita, ya tozarta ta, daga baya ta zo ta dinga cewa musulunci ne ya ce ai haka. Alhalin ya kamata duk abin da za ta yi, ya yi haƙuri, ya haɗiye, ya gane cewa yanzu ta shiga wani environment ne da ba nata ba. Ta shiga wani addini ne wanda bata san shi ba, al'ada ce da ba tata ba. So sai ya haƙuri da wannan, a jure har a kai ƙarshe. Amma daga ƙarshe sai ya mata mummunan mu'amala, in yana da hannu da shuni ta yi lim, ta yi shiru. Yana faɗuwa ta kwashe 'ya'yan da dukiyarta ta abinta. Shikenan mun yi asara. Ita kaɗai ta zo ta kwasa man mutum huɗu ko biyar ta tafi da su. To waye asara a ciki? Saboda haka ya kamata mu dinga lura da wannan, musamman waɗanda suke kula da suke ganin in mace ta aihu a ce da Allah a samu wani, in ma za a samu a nemi wanda shi ma ya musulunta mai ɗabi'a irin nata. A tabbatar saboda al'adarsu kusan iri ɗaya ne dama, yanzu kuma imaninsu ya ƙaru sai a haɗa su. Ko kuma in kai da zaka aura, to in kana da mace nan ma wata matsalar ne. Dan duk hikimanta duk abin da za sai wannan matar ta zo ta ce mata tubabbiyar banza, ai ke tubabbiya ce. Ba yanzu nan muka ce sayyidina Abubakar tuba yi ba, to tuban kuma ya zama laifi. Amma mu a wurinmu da kuma shi mutum an ce mishi shi tubabbe ne kaman walakanci ne da cin zarafi. To wannan duk abu ne wanda ya kamata mu dinga kiyayewa da su, mu daina shiga irin wannan. To wannan baiwar Allah dai muna mata addu'a, Allah ya tabbatar da diga-diganta, Allah ya sanya ta ta ci gaba da addinin nan yadda ya kamata. Su kuma wannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am.
Kai ma muna maka addu'a. Allah ya saka mana alheri domin sa'a kai wa'azi ne Allah ya maka.
Haka ne.
Don kana iya kace ba ka fitowa.
Wallahi haka ne.
Inda dokar kenan. To kai ma wa'azin aka ya shugabanmu ne kai, duk wanda ka ji ya zo dole irin ka ya fito da kai, wallahi dole ta kawo shi.
Ai
Don haka ka ci gaba da haƙuri.
Haka ne. Wani lokaci Allah saka da alkhairi. Wani lokaci haka ne, amma wani lokaci na shiga ba zan fito ba. Saboda kowanne yana da haƙƙin shi.
A rayuwa ce ma ba ka kai matsayin ne
Eh, kowa yana da ai malam
gowa ya fito da kai wallahi sai dole.
dole ka zama kana da policy. In ba haka ba sai zama rayuwarka kamar ba ta da kima kenan. In cewa na yi fatin ƙarfe nawa nake zuwa nan, ina Malam Musa? Tun ga malamin nan. Ƙarfe nawa muke zuwa? Tun ƙarfe 4, 4:30 za ka fito. Al'umma kake tawa, kake tawa, kake tawa har a je ƙarfe 8. Wani lokaci mukan kai 8:30 a nan ko? To kuma nawa ya rage daga nan zuwa lokacin bacci, nawa ya rage? Iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Ka gani? Jikinka yana da haƙƙi a kanka. Kana buƙatar kwanta da wuri, kana buƙata yanzu misali karatu ne nan muke yi. Kama kama kawai nake yi. Duk wanda yake karatu ya san karatu ake, ya san yanzu kama kama nake yi. Saboda me? Saboda ban da lokaci. Yau tun safe ana gamawa mun zo ɗaurin aure ma sau nawa aka yi. Har ƙarfe 3 mutane suna nan ba su gama watsewa ba. So an gama aka zo karatun Dakta, muna gama ya ce an yi rasuwa mu tafi Kinkinau mu je mu yi ta'aziyya. Ina dawowa, ina zuwa dab da gida shaura minti 5 a kira sallah, kuma wallahi ban ci abinci rana ba. Haka na zauna na dinga haɗiya ɗaya kamar soja. Ina kira, ina cikin ci ana kiran sallah. Haka na taho da na zo ma saboda abincin bai gama sauka ba nace Malam Abdullahi ya sallah. Dan kada zo ina sallah ina haki. To kaga yanzu a gama kuma ka zo ka wallahi ba zan fito ba. Ai kaga wancan da yake akwai hikiman, ai ban so ba Allah ya fitar da ni. Ko ba ka ba ne? Shi ma bawan Allah bai so ba Allah ya ɗauko shi, shi ma yaron da yake gadi bai so ba Allah ya tuso shi. To ka gani aka yi kuma mun ji daɗi. Yanzu ba gashi na ba da labari ba mun yi nishaɗi. Kuma kowa ya san farin ciki da wannan matar, kuma ka ganta ba amma ka ji murna.
Daɗi amma wallahi musulmi ba daɗi bari mu gaya ma gaskiya, duk wanda ka gaya ma haka bai gaya ma gaskiya ba, kai ne Allah ya taimaka. Ba an gaya maka dalilin shiga musulunci guda ɗaya ba.
Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ne ma.
Wa kadhalika, aina muka yi? A mun wuce nan ko? Wa fi riwayatin mun gama wannan. Wal islam yamhu ma qablahu ko? Wa kadhalika al hijra. Haka nan kuma hijira. Musulunci yana shafe abin da mutum ya aikata.
Duk abin da mutum ya yi, idan ya zo ya karɓi addinin musulunci daga wannan lokacin, to an shafe, bai yi ba, ba laifin da ya yi. Saboda haka, haka nan idan mutum ya yi hijira, lokacin da ake hijira mutum ya bar Makka ya tafi Madina, to wannan hijirar ita ma ta shafe duk abin da ya yi. Shi sa ba a so idan mutum ya hijira ya koma kuma a inda ya fito. Wannan kenan. Kama sahal hadis bizalika, hadisi ya zo ga wannan. Qauluhu wa fi ruwaya, cikin wata ruwaya da ya zo, la yajidu ahadun, hadhihi ruwaya akhrajaha al-Bukhari. Wannan ruwaya Imamu Bukhari shine wanda ya fitar da shi cikin littafinsa, amma ba Sahih al-Bukhari ba. Don an ce akhrajahu al-Bukhari aka yi shiru, kuma hadisin bai cikin Sahih al-Bukhari, to wannan an yi tadalisi kenan. Akwai hadisin shi da ya cikin Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad shi ma hadisi ne ingantacce, amma bai kai ingancin Sahih Bukhari ba. Wa lafzuhuma, lafzun su shine la yajidu ahadun halawatul iman, ba wani wanda zai samu ɗanɗano na imani hatta yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah, har sai idan ya so mutum ba ya so shi ba ne face sai dai dan Allah. Ya ƙaunaci mutum, ya ƙaunace shi ne dan Allah. Yanzu idan muka kasa ƙaunar da mutane suke wa ‘'yan uwansu, za mu samu kashi 95 ko da shida ko da takwas ko da tara ma ana yin shi ne don wata maslaha. Za ka samu ciyaman na local government, kullum za ka ƙofar gidan shi a cike, ai ƙaunar shi ake yi, haka ne, ana son shi ne. Motar shi ko da yaushe yana tafiya, zai fito a ce mishi sai ka dawo, a dawo lafiya, sai ka yi haka dai za a yi ta yi. Daga ran da aka yi wani zaɓe aka yi hu aka cire shi, sai ka ƙofar gidan ba kowa. Kenan ashe ba shi ake ƙauna ba, akwai abin da ake ƙauna. Haka za ka samu wani mutum da ya kai darakta a wani wuri mai matuƙar muhimmanci, wayoyin shi kullum ringi ta ko'ina, wannan sakatare ya ce ana kiranka, wannan ya ce ana kiranka, har ma ya zo ya kashe wayoyin bayan da za a yi. Daga ran da aka ce an cire shi daga wannan ofis ɗin bai da wani amfani, sai ya ce wayata ko ta lalace ne, ba wanda ya kira shi. Ashe kenan ƙaunar da ake mishi ba ana ƙaunar shi ba ne dan karan kanshi don Allah, ana ƙaunar shi ne don kujerar da yake kai. Haka nan mai arziki zaka ko da yaushe gidansa a cike da mutane da komai da komai, amma idan ya zo ya talauce ya zama babu komai, sai ka sami gidan ya zama fako ba koma ba kowa. Ashe ba shi ake wa ba. To ana son mutumin da kake ƙaunan shi ya zama kana ƙaunan shi ne don Allah, kana ƙaunan shi don Allah, ma'ana da samun shi da rashin shi duk daidai ne, siffar shi a wurinka ɗaya ce. Kun ga Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da masu ‘yan fursuna suka zo suka tambaye shi maganan mafarki, suka ce fassara musu mafarki, suka ce me, inna lanaraka minal musinin. A lokacin wani hali yake ciki? Shi ma ɗan fursuna ne, yana cikin halin kunci, amma ga waɗansu sun ce inna lanaraka minal musinin. ‘Yan uwansa, ‘yan uba wanda suka ɗauke suka jefa shi a rijiya, suka yi masa duk abin da za su yi, duk abin da za su yi su halakar da shi sun yi, sai gashi sun zo suna roƙon shi ya musu fatasaddaq alaina, kai mana sadaka, ka ba mu sadaka. Sai suka ce me, inna lanaraka minal musinin, muna a'a inna lanaraka minal musinin. Haka suka ce, mu ma muna ganin ka kai kana daga cikin mutanen kirki na gari. A can yana cikin halin kaka na kayi, amma siffar shi bata canja ba. A nan ya zama minista, bal shi ne ma shugaban ƙasa a wannan lokaci, domin Fir'auna wannan lokaci naɗe hannun shi kawai ya zauna, sai abin da Annabi Yusuf ya tsara duk kowanne abu. To amma gashi nan ana gani, to wani ko yana nan mutum musinin ne a lokacin da yake cikin talauci, amma a lokacin da ya sami yalwa kuma to sai ya zama ba musini ba. Musini ne a lokacin da yake shi ake mulka, a lokacin da ya zama shi yake mulki sai ya zama kuma ba musini ba. Musini ne a lokacin, gashi nan siffofi daban-daban. Wani musini ne a lokacin da yake neman ilimi, za ka gan shi da siffa ta neman ilimi da shauransu. Lokacin da ya sami ilimi ya bunƙasa, ake nuna shi da ɗan yatsa, to kuma sai ya zama ba musini ba. Ga su nan misalai da dama wanda za mu yi. To saboda haka a cikin wannan ruwaya ta Imamu Bukhari yana cewa ba aka so mutum ba sai dai don Allah. Wa hatta an yi ƙuzufa A ko na tsallake ne? Wa hatta an yuqzafa fi nar ahabbi ilaihi min an yarja ila al-kufr. Bal ka san mutum yana gudun kar a jefa shi a wuta, kamar ƙarshen hadisin wancan. To wannan hadisi yake cewa a'a, amma jefa mutum a cikin wuta, a nan wutar duniya kenan, mafi shine mafi alkhairi a gare shi akan ya koma ga kafirci. Saboda wutar duniya in ta kona ka, iyakacin ƙarshen ta shine ka mutu ka koma ga Allah. Wutar lahira ko in ta kona mutum ba mutuwa, la ya mutu fiha wala ya haya. Allah ya kiyashe mu. Ba da iza an qadahu Allahu minhu, bayan Allah ya cece shi. Saboda haka babin shirka kamar mutum ne ya koma yana ganin cewa Allah ya taimake shi, yana da imanin shi, kuma ya zo ya warware imanin. Wa hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma suwahuma, kuma har sai ƙaunar Allah maɗaukin sarki da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi ya zama su ne mafi soyuwa a zuciyar mutum akan waninsu. Wa qad taqaddama anna al-muhabba huna ibara amma yajiduhu al-mu'min min ladhatin wal bahja was surur. Mun yi bayani akan abin da ake nufi da ƙauna a nan da soyayya, shine abin da mutum zai samu, mumini zai samu a cikin zuciyar shi na jin daɗi da farin ciki da annashuwa, wa ijlal wal haiba, da kuma girmamawa da kwarjini, wal wazim zalika, da abin da yake wace zilizumtan wannan. Faqad qala sha'ir, yana cewa wa biki ijlalan wa ma biki, ko yi shi da lafzin namiji ko uhabika ijlalan wa ma bika qudratun alayya walakin mil'ul ayni habibuha. Wahabika min ihab, mutum kwarjininka, ina ganin kwarjininka saboda girmamawa, amma baka da wani iko a kaina, sai dai kawai idona ya cika da kwarjini. Zaka ga wani mutum idan kun haɗu da shi, saboda kwarjinin da yake maka, sai kaga ka rasa ma me zaka yi mai. Wani Allah ya sa shi da ya zo wuri sai kaga yana da kwarjini, yana zuwa wuri sai kaga duk jama'a baka san lokacin zaka ga ka tashi ba. Wani ma zaka ga saboda kwarjinin shi yana zuwa kaga shugaban ne zai tashi ya bashi wurin zama. Haka ya faru, yana faruwa da dama. To saboda haka qauluhu wa Ibn Abbas qala man ahabba fillahi wa abghadha fillahi wa wala fillahi wa ada fillahi fa inna ma tunalu wilayatullahi bidhalika wa lan yajid abdun ta'am al-iman wa in kathura salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalika. Wa qad sarat amatul mu'akhat an-nas ala amri ad-dunya wa dhalika la yujdi ala ahlihi shay'a. Rawahu Ibn Jarir. Wannan hadisi shi ma ya zo ne akan soyayya. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, turjumanul Qur'an, yana cewa man ahabba fillahi, wanda yayi ƙauna don Allah, ya so wani don Allah, wa abghadha fillahi, kuma yayi fushi don an saba wa Allah. Dama ƙa'ida kenan, kana son mutum ne don wannan kullum wallahi ya lizumci masallaci, wani kullum ɗalibin ilimi ne, wani ina son shi saboda ko da yaushe zaka samu a cikin ibada da shauransu. To wannan ibadar da yake yi da wannan lizumtan da yake yi da son ilimi da yake yi, sai ya sa kana son shi. Kaga kana son shi ne don me? Don wani abu na ibada da ya haɗa ku da shi. Wa abghadha fillahi, wani mashayi ne, wani in ya zauna banda cin naman mutane ba abin da yake yi. So ka tsanuwa ne saboda me? Saboda kaza. Kenan ba shaksiyarsa, ba surarsa, ba zatinsa ka tsana ba. Shi yasa idan mutum ya yi magana, to maganar da ya yi wanda ba ta da kyau, ita wannan maganar za ka yi naƙadinta, ba wai shi karan kanshi ba. Amma kaga mutum kana fushi da shi, amma kuma kana kushe mishi a wani halitta wanda shi ba hannun shi a cikin wannan halitta, ba hannun shi. Da ni da kai duka waye ya ba Allah wani abu yayi ka tsayi, yayi ka mai tsawo, yayi na gajere? Me ka ba Allah yayi ka baki, yayi wani fari, yayi wani wankan tarwada? Me ka ba Allah yayi wannan hancin shi ƙato, yayi wannan hancin shi siriri? Duka babu hannun ɗan adam a ciki. So ka soki mutum da wata siffa daga siffar da shi, kamar yanzu wanda suke maganan wannan suke kyamatan mutane baƙaƙe misali, kawai ba kai laifinka kawai kai baƙi ne, to kai ne ka sa kanka baƙin taka. Kamar mutanen da suke Kyamatan talakawa, wani saboda tsananin talaucin shi an kyamace shi, to shi talaucin shi yasa kan shi. Inda kowa yana sa kan shi talauci, na tabbatar a nan gurin ba za a samu talaka ko ɗaya ba. Da wani yana wa kan shi arziki, da ba za a samu wani wanda yake yafi wani arziki ba, don kowa zai tara wa kanshi arzikin. Amma haka Allah ya yi kowa. To wannan siffa ce da Allah yake yawa mutum, to kar ka aibata mutum da wannan, amma ka aibata shi da aikin da yake yi. Mashayin giya kawai, mai caca, ɗan caca, mai kaza, ɗan damfara, maci amana misali. Amma wannan ɗin idan ya yi maka ya fito ɓaro-ɓaro, ko shi ɗin ma cewa aka yi mai la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min alqawli illa man zulim. Ko in ba kai aka wa ba, so aka ka ja bakin kai shiru kawai. Amma mu yanzu duk wani mutum mai mutunci shi muke nema mu samu wani abin da za mu yi mu nuna jama'a cewa wannan fa bai da mutunci, ƙarya ne. Duk wani mutum mai gaskiya, ƙoƙari da muke mu nuna mutane ƙarya yake, ba gaskiya ba ne, maƙaryaci ne. Haka rayuwar mu take, kullum ana neman laifin mutane ne a sa su a ciki. Allah ya kiyashe mu. To wanda ya so wannan don Allah, ya fushi don Allah, wa wala fillahi, ya jibinci al'amar mutane, wato wanda yake ƙauna minal muwalat. Saboda haka yana so ne don Allah. Wane me yasa kake son shi? Saboda yana bin umarnin Allah. Wane na ka tsanuwa ne saboda kullum lokacin sallah yana yi, kaga ya kada rigar shi ya tashi ya tafi abin shi. Haka ne ko? Wane makwabcin mu ne, amma mu taɓa ganin inda ya shiga sallah masallaci ba. To in ya mutu sai aka kawo muku? In ya mutu sai aka yi can, sai aka yi shi a jejen abokanansa can, yan marisa, sai su mishi sallah. Ta wani malami makwabcin masallacinsu ya mutu, aka kawo shi, ya ce ina za a ce ai shi bai zuwa nan, bai zo da ran shi ba, bayan ya mutu kuma ku kawo shi, ai bai abu ku mishi adalci ba. Ai tun da bai da yana da rai bai zo ba, to yana da bayan ya mutu ma ka ku kawo shi, ku kai can. Da za mu ɗabbaka wannan da abin yayi kyau. To wannan kenan. Wa ada fillahi, yayi gaba don Allah, fa inna ma tunalu wilayatullahi bidhalika, ana samun walittakan Allah ne da wannan. A ce wane dai waliyin Allah ne, domin duk abin da zaka gani yana bin shi ne daki daki. Abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Waliman yajidu walan yajidu abdun damal iman, ba wani bawa da zai samu ɗanɗanon imani da ake magana, wa in kasura salatuhu, ko da kullum zai tashi ta sallah. Mana mun ba ku kisan wani mutum da yake sallah ko da yaushe, saboda sallar shi wani bawan Allah ya gan shi ya kira shi ya ce bari zai bashi auren masa da yarsa ba, saboda yawan sallan shi, wa saumuhu, da azumin shi. Kawai dan ya zo da ya zo ya tambaye shi ya ce saboda yawan sallanka shi isa na ga ya kamata in baka yata. Yatta shi kuma ya tanade ta dai dama yana so sai mutumin kirki zai ba. To sai ya ce ai ma har azumi ma ina yi. Ya ce ko da yaushe ka gani ina cikin azumi. Ya ce kai na ji daɗi, sallar ka dai ta burge ni, amma azumin ka kuma ya ban tsoro. To ba tambaye shi ba. Ya ce to wannan ba dan Allah yake ba, tun daga shi har ya zo ma yana faɗa min, eh yana kirarin yana azumi, ashe kasun gumin ɓarawo ne. Ya je zai haura gidan ya yi sata ne, sai ya ji da shi mai gidan da matar suna maganan ca ya za a yi auren yarinya ya kuso, gashi ta haddace Qur'ani, gashi kaza gashi gashi, kai kuma ka girma kuma baka da wani ɗa namiji, ita ce kawai mai gadon ka. So ya kamata duk wanda za mu bashi yar mu mu tabbatar mai addini ne. To da ya ji haka sai ya fasa. Shine sai ya zo kullum sai ya samu ko ya zo masallaci sahun farko ya zo ya zauna. Dattijo ne ya lura da shi kwana uku kullum shi ne ke zuwa. Shi ne ce a to ai na samu wanda za abin nan. Ya je gaya matar ya ce kaza. To shine aka za gaya mishi kuma da zarbabiyan shi da yake ba dan Allah ba ne, sai ya ce to ai sallar ma da ka gani kaɗan ne, ai azumi ma nake yi duk ran Litinin ranar Alhamis ina azumi. Sai ya ce to sallar ka dai ta burge ni, amma azumin ka ya ban tsoro, saboda haka ba zan baka yata ba. Kaga saboda kyakkyawan niyan su. Bari mu samu wurin zama. Wa in kasura salatu wa sawmu ko hatta yakuna kadhalika, har sai ya zama abin da aka faɗa ɗin nan, shine ya so mutum don Allah, ya ƙi mutum don Allah, ya gaba da mutum don Allah saboda ya ƙi umarnin Allah, sa'an nan kuma Ya ƙaunaci mutum don Allah. Wa qad sarat ammatu mu'akhat, yawancin yan uwantaka ta mutane ala amrin duniya. Na riga na yi bayanin wannan. Mafi yawan abin da muke yi ido muke wa, haka ne ko? Idan wato sun ce wai goshi ake wa ba a waƙiya. Allahu akbar, kuma haka ne. Yanzu ina tunani ya kai kaman wajen wata nawa, Malam Abdullahi, wata nawa muka yi ko ambatan Alaramma ba mai Alaramma Ibrahim, Alaramma nan ko ambatan shi fa ba a yi. Da an abubuwa sun zo ma haka mukan dan tuna da shi a ce akai gidan shi, akai kaza, akai kaza, gaba ɗaya babu. So dole sai dai mu mu dinga tunatar da junanmu. Wani abun kana so mai rai ma bai samu ba, ina kuma ga wanda ya mutu. So ya kamata mu dinga kula da irin waɗannan. Ga wannan mai mana kula da wannan dattijo da ya rasu ɗin nan. A ba malam, gara Malam Musa ai shi dama kawai kome yayi ai. Ba kowa, ba uwa, ba uba, ba kowa, ba komai, dama shi uwarsa musulunci, ubansa musulunci. Tunda ya musulunci ya dawo nan ba ruwan shi. Tun ma yana da rai na yi muje da shi ma ya nuna min danginsa ma, ya ce rabu da su kawai. So ga shi kaɗai ne musulmi a gidansu. Wannan babba gabjeje da ya rasu, Malam Ali. Malam Ali. To ba dan Allah sa da ƴaƴansa ba, da shi ma an manta da shi. Yanzu akwai masu gadin mu da suka mutu wanda yake ba su da kwa, wani ma da ya mutu ma ba a ma san dangin nasa ba. Har yanzu dan dukiyar shi da aka ajiye muna nan da shi, har rasa wa za a ba. A gara tsohon ladan shi muna da yake yan uwansa kullum mukan dan yi waya ana tunawa da su. Da yake bai daɗe bai shi ma in ya daɗe za a manta da shi. Yanzu ka gani? So shi ma Malam Abdullahi kwanan nan zan manta da shi ai. So ni ma kwanan nan za manta da ni. To abin da muke cewa shine dole ne mutum ya zama yana yin abu don Allah, kada ya kuma wa zalika la yujdi ala ahlihi shay'a. Wannan kuma ba abin da zai sa mutum ya samu komai. So in dai dan duniya kai to shikenan babu lada, dan duniya ne shikenan. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko na hadisi na biyu ko fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, idan ya same ta din kenan, aw imra'atun yankihuha, idan ya aure ta kenan, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kare mu, Allah ya sa mu so ƴan uwanmu don Allah, in za mu ƙi su mu ƙi su don Allah, ko kuma mu ƙi su don sun ƙi umarnin Allah. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kawo mana falalarsa. Allah ya gafarta wa wanda suka riga mu gidan gaskiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين يا رب.